Dangi ake yawa 'yan dangi ƙasar Hausa, makafi ne da ba su da jagora ƙasar.
Da yake labarin ya fara sallacewa, sai dai ya kamata a ci gaba da ɗumamawa domin ciyar da ƙwaƙwalen Arewawa batun talauci da ya addabi yankin. Makon da ya wuce an yi ta cece-kuce batun tallafawa mata da jarin fiya wata da wata matar gwamna ta yi. Ko da yake sunan fiya wata da ya ɓilla a cikin tallafin ya sa mutane ke ta dariya, wasu na suka, masu hankali kuma na yabawa. Kafin wannan matar ta yi irin wannan tallafin, kar a manta, an yi gwamnan da ya yi bikin tallafawa mata da lokan waken suya domin jarin wara ko awara. Talauci a Arewa ya sa har taron 'yan jaridun duniya gwamna ke yi idan ya baiwa mata tallafin awaki ɗai-ɗai a wannan ƙarni na 21. Ba irin wannan tallafin ne ba a so ba, sai dai ƙara danna fuskokin talakawa cikin talauci da shugabanni ke yi ne abar takaici. Idan gwamna ne ko matarsa ko ma gwamnatin tarayya ke ba da irin wannan tallafin, to shi kuma kansila wani irin tallafi zai bayar? Irin waɗannan matasa ko yara da ke suya ko talla a cikin haɗari da jarin da bai wuce 500 ba abin tausayawa ne, ko da ko da tallafin jakar fiya wata ne. Sau da yawa kuɗaɗen da ake kashewa wajen ba da irin wannan tallafin ya ma fi tallafin yawa. A idonmu da kunnenmu, gwamna yake gaya mana yadda ɗan uwansa gwamna ke kashe miliyan 50 kuɗin mota a kowane tafiya daga jiharsa zuwa Abuja. Mutane irina sai mu riƙa tunanin ko dai a jirgin aljanu ne ake wannan tafiyar. A da dai kowa fatansa ya nufi gabas, amma a yanzu kusan kowa fatansa ya ruga kudu da ƙoƙon nema. Jahilci, talauci da rashin tsaro ya sa hatta masu yankan ƙumba da acaɓa tururuwa suke yi a saman tirela zuwa kudu neman farar sa'a. In dai aka ci gaba da zaman jahilci da son zuciya a Arewa, to wannan ajin dai za a ci gaba da maimaitawa.
Zaman banza mu ne, sara suka mu ne, abin kunya ya samu gadon barci ƙasar Hausa.